Da gaske nake, ina son ki, da gaske nake.
Ni ma da gaske nake, ina son ka, da gaske nake.
Da gaske nake, amma San ki zana riƙe.
Da gaske nake.
Ai na yi tunanin ka biya wurin amaryarka ne ka ci, shi yasa.
Kwarai kuwa, albishi nake so in miki shine cewa na yi sabuwar kora.
Da gaske nake.
Duk gurin da na san zan je in ganka, na je ban ganka ba. Wai kana gari kuwa? Da gaske nake.
A ranka ina son ka, da gaske nake.
Kada ki yadda da irin mugayen ƙawaye ko kuma irin mugayen samarin nan wanda na san cewar ne miki iyaka da su.
Ina son ki. Bai kamata in tsaya in cutar da zuciyata ba.
Ka ina son ka, da gaske nake.
Da gaske nake.
Ina son ki, kina so na a zuci kike.
Kamar zamani.
Kai.
Kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kai dai dakata. Ina alkawarin nan?
Wuya daɗi muna tare zan rayu da ke.
Da gaske nake.
Khadija, wannan ba komai. Ni ma Samir da ya gani ai dan uwana ne.
Ni burina in ganki gare ni a tare da ke, da gaske
Ka san ita soyayya sai da salo.
Ah, wallahi ƙawata ta faɗa.
Sunana Kamal Mai Zamani. Wata rana zan kawo miki ziyara gidan.
Dakata Jabir, domin ni ba kalan matar da zaka gani ka ce kana so ba ne.
Da gaske nake.
In ganki gare ni a tare da ke.
Wallahi ko a hanya ka ƙara gani na ka ce wai kana so, wallahi sai na wulaƙanta ka.
Duk akasarin masu arzikin da kika sani suka gaya miki tarihin wahalolin da suka yi na sha'anin neman abu, za ki tausaya musu.
Da gaske nake.
Madina masoyina, mallakin ka nake.
To shikenan, ai dama haka ake buƙata. Ya zamanto cewar in ga magabatanka mu yi magana gemu da gemu.
Ai Mansur mutumin kirki ne, abin da ya fi haka ma inda dama yi wa Mansur za a mai.
Da gaske nake.
Kana raina cikin zuciya kai ne.
To daman ba ni ma ina son insha Allah zan turo magabata na domin su zo ku gana da su a yi magana insha Allah.
Kin ga muna ta zance ban kawo muku ruwa ba, bari in tashi in kawo muku.
Tsaya. Mu ba kalar ruwan gidanki muke sha ba. Kin san ruwan da yaya yake kawo mana mai tsada ne ma, ba ma irin na kowa ba ne.
Gaskiya ka ne da zuciya kanki har yanzu.
Da gaske nake. Da gaske nake. Da gaske nake.
Tantirai.
Hutu ba namu ba ne gwanja. Mu je zuwa kawai.
Sarki Allah, ka hana mu guda ɗaya, ka ba mu guda ɗaya, ka raba mu da ‘yan ɗaya. Inda wake zan ɗauki guda ɗaya, in kyala gaba ɗaya, da zan yi da gujiya.
To sai Mu'azu ya zama munafiki. Wannan kwatan suna na banki ba.
Haba, turmi ya cashi saki a banza, a banza. Talaka ya girma sarki a banza, a banza. Wai dan kaska ta zagi kifi a banza, a banza. Daki babu murfi a banza, a banza. Barazana babu ƙarfi a banza, a banza. Ni ba yabo babu fallasa, haka suke gaya mana. Kaf a cikin su banda Allah ba wanda ke mana.
Mun hadda saura tilawa. Aikin bai kai haka ba.
Inna, inna, zan ba ki haƙuri. Inna, ki haƙuri.
Ba zan gaya miki in dai haƙuri na ɗaya da ni da ke a cikin gidan nan. Sai ki daina magana Ado. Ki janye magana Ado, ki ce ba kya son shi. Ko in da irin cin mutuncin da ya man ba. Ko dan labaran ko cin mutunci ba. Har ɗan gari suna kallon mutum min dariya. Ya ci min mutunci akan hanya.
Inna, na san ba daɗi. Amma ne ki haƙuri. Ki haƙuri, inna.
Haƙuri na ɗaya ne kawai ki janye.
Inna, na san ya za a yi. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Yadda ka ja kawai ki ce kin janye shi ne kawai magana. Ki cire Ado daga cikin zuciyarki don Allah don Annabi Indo. Shi ne kawai kwanciyar hankali na kuma kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ko na sanin da muka so sai muku mun yi?
Shi kenan inna. Za a san yadda za a yi. Ki haƙuri.
Da za a kawai ki janye. Ki janye kawai shi ne kwanciyar hankalin kowa a cikin gidan nan.
A'a, kai, Fatima manyan gari. Ai Fatima yau saboda ke na haƙura da fiyo na tura dubo.
To wata ana so dole ne?
A'a. Fatima,
Ni na ce ba na son ka, ba na son ka. Ni na ka sani na ce maka ga wanda nake so, ni Dauda nake so, to sai ne.
Fatima, ni Ado kike wannan magana?
An yi maka ɗin. Ni na ce maka Dauda nake so, ko ana so dole ne? Na ce maka Dauda nake so.
Yanzu ni ɗan asali za ki je ki kama bare, amma ɗan gidan matsi.
Na ruwa na to.
Arabi Allah, wannan abu zai kyau ba.
Kai ka sani.
Kada ki manta sun ci amanar kaka, saniya guda suka kawar fa. Ke ba ki kishin haka?
Ba zan yi ba. Ni aka yi wa asarar ko ba ka aka yi wa asarar? Ai ba ka aka yi wa. Ba ni aka yi ba. Kar ka ƙara kira ta, na ce maka ba na son ka. Idan kuma ana so dole to shi kenan. Kuma ba zan so ka ba.
To Fatima, wallahi ba wanne dace ki aura da ya wuce ni. Gwaggwa da kawu duk sun goya bayan haka tun muna yara. Dan haka babu wanne ƙasa ya canza wannan abu.
To ni zuba magani, ni kuma na ce ba na son ka, ba na son ka.
Saboda walakanci Fatima, cikin mutanen gari kika walakanta ni. Har da kwaɗa mana mari, a wannan ya mana ciwo sosai wallahi.
An mare ka ɗin.
Ni yanzu Fatima, Fatima ni, to a radu Allah ba a isa ba a garin nan a ci mana wannan cin kashi haka. Ni zan je in samu Daudan sai na ɗaukan wani mataki a kan shi. Hauka ake yi. Ma'azin ma'azu.
Ado ɗan Fulani kenan.
Ma'azin ma'azu.
Ɗan Fulani ya garin ne.
Wai daman kai Mu'azin babban munafiki ne.
Ai kai Ado ba gane inda muka ba. Jiya da muka haɗu a dandali. Na shiga jikin maƙiyanka ne domin in iya jiki domin mu cimma buri.
Kuma abu fa haka ne.
Kai yanzu ka gane kenan.
Abba, ai ni na fi fata da yawa.
Shi munafiki shiga jiki yake a makale domin a cimma buri a kare shi. Kai ba gane ba.
Oh, ka ce kai aiki kake mai kyau.
Aiki nake ma.
Ai ni yanzu abubuwan da ne sai na feƙa ma sandan nan biyu.
A'a, bandar ka ba ke ba.
Ikon Allah.
To ai shiga birni shine wayewa. Yawon duniya ba wanda wayewa. Kai ka sani.
Ke kusan mu maƙera ai masa.
Ai kike ne maƙeran mai.
To ai yanzu na fahimta. Ai yanzu dama wajen ka na zo da baƙin cikin ka na zo tun jiya ban kwana ba. Kaga shanu na can a can ina kiwo. To da so ne in yazo in buge ka, ka gane kuskuren ka sai in tafi, amma yanzu tun da aiki kake mai kyau.
Yauwa.
Ka ci gaba Ma'azu.
Yauwa.
Ai na yarda da kai, bari kawai in je shi kenan.
Yauwa. Sha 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 mahaukaci. Da gidaje ɓarin babban mota. Sai kin haɗa da kogin ya zanto ɗaya kasa ɗaya. Kai. Yauwa.
Ni kake kallo ni haka kamar ka san a wani gurin ne?
Eh? Shi ba iya Hausa. Wani iya Hausa?
Irin wannan kallon ai sai ne targaɗe.
A jawo. A jawo.
Ai tana da kyau. Sai ya Hausa nawa? A wani zaga guri.
Tana da kyau.
Shi da fika ne. Ai wasiƙa ne.
Leave that thing you are doing. Keep your greeting to yourself. What is this nonsense I'm hearing about you collecting gifts from Mewa? To connect me and him.
Ai wasiƙa ne. Shi da fika. Lokaci ne ba wani. Ba wani.
Ali Audu ɗan soyayya.
A jawo.
Kamila ta sawu.
Ba wani. Sarkin ko ba rawani.
Waye da muka yi?
Dalla wannan gurin kafin ci ma mutunci.
A dubi. Audu fa.
An zo ka tsaya ƙofar gidan mutane.
Be Audu.
Come on, leave this place.
Wai yaushe za ka waye?
Amma wai da muka yi da ke. So.
A jawo. A jawo, a jawo, a jawo.
Lokacin da za a ɗaura auren nan ta aka yi muku biyayya ko ta domin biyayya? Ku ba ni amsa, wa aka ce wa biyayya?
Na sa wayan nan a caji. Kafin na fito, wallahi kawai sai neman wayan nan ne masa. Wallahi ina gaya mata yana yi, ina yi, yana yi, ina yi. Da ya ga zan cin masa, kawai sai ya bugo min wayan nan.
Wa maka ciki? In ka isa Allah ya kunya ba za ka ba.
Ina?
Za ka ba inda za ka je. Ba za ka je Lagos ɗin ba.
Kafin ya haɗu da Ubangiji da mu zai haɗu, mu za mu gyara masa.
Aikin ki kawai nake yi.
Aiki na kuma? Dama na baka aiki ne?
Duk wannan zagaye-zagayen da ake a cikin gidan nan na gane saboda kun gani tabarkalla masha Allah.
Wallahi kuna ji kuna gwada kun nemi ni kurasa na gudu Lagos.
Ni na tausaya maka ne gaskiya ne gida ba ka da iyali ba ka da tausayi.
Allah ka kin haihu. Idan mace take sa uwa ne, idan namiji ne ki sa uba ne. Kuma na lamunce miki, na bar miki dan Allah mallah. In na da ku.